Ci gaba da aiwatar da jerin shawarwarin da taron ƙasar ya zayyana ne, gwamnatin mulkin sojin ta soke wasu ƙungiyoyin kwadago guda biyu da suka hada da na kwastam wato duwan da kuma na jami'an gandun daji, waɗanda kuma ko cakka babu sun taka muhimmiyar rawa a can baya wajen shimfiɗa dimokuraɗiyya da kuma kare muhalli a ƙasar. Sai dai kuma matakin ya haifar da kace nice a ƙasar. Bazo Ma'azu na daga cikin masu kallon matakin a matsayin wani kuma baya ga 'yancin faɗar albarkacin baki.
Za a ce yanzu an samu hukuma baya a cikin ci gaban faɗar albarkacin baki a cikin harka gwagwarmaya na sandika, yawan sandika biyu da an ka hana ma. To doka doka ce, don ku dole kuma yanzu da an ga promulgate da wannan kundin din na ƙasa, dole kuma a yi aiki da shi.
Kasancewar matakin na daga cikin jerin shawarwarin da 'yan ƙasar suka ba da a taron da aka yi, ya samu goyon bayan wasu daga cikin al'ummar irin su Alhaji Musa Shekarau.
Kan ɗaukar ƙuduri na rusar da ƙungiya ta jami'an kwasta da ƙungiya na jami'an gandun daji ya yi daidai. Kuma muna fatan su jami'an kwasta su kama mu wannan gwamnati mai albarka, su yi yaƙi da wasu ƙwabri. Daga nan ciki za mu yaƙi da 'yan ta'adda, za mu yaƙi da mutanen da ke cika aljihunsu ba aljihun ƙasa ba. Su kuma jami'an gandun daji muna son kamar sun kai contribute sun haka mama region kin Maradi Yame su rahila laki public ita ta maido hankali a kansu, mu ma a nan wajen su kama muna da wannan.
To sai dai kuma hatta takwarorinsu na farar hula da ke zaman abokan gwagwarmayarsu sun buƙaci jami'an tsaron su tsaya matsayinsu. Isha Hassan Bako na haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na Kwad.
Ƙungiyoyi na namu na farar hula mai mu mun yi murna.
To amma ai sun taka muhimmiyar rawa. In muka ɗauki ta kwastam, wannan suna ta taka muhimmiyar rawa wajen shimfiɗa dimokuraɗiyya. In muka ɗauki wannan ta malaman gandun daji, duk da cewa suna da kaki, su ma sun taka muhimmiyar rawa wajen ƙwato na wasu daga cikin muhalli waɗanda aka almubazzarar da su.
Eh, haka ne, sun waye kan jama'a, mutane sun gane su ba su ne. Mun ga sun taka rawa.
To wajen demokradiyya fa?
Wajen demokradiyya ai ita ce ma ta tura ma an ka sa a yi musu sandika nasu.
Kafa ƙungiyoyin fararen fula makamantan waɗannan na da nasaba ne da yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da ƙasar ta Nijar ta sakawa hannu. To anya gwamnati na da hurumin soke su? Dr. Atto Muhammadu Namaiwa malamin koyar da dokokin shari'a ne a jami'ar Tawa ya ce.
Cancantar wannan ƙuduri na rushe ƙungiyoyin ƙwadago a cikin tsarin aikin jami'an tsaro baya da wani illa a dokance. La'akari da yanda manyan dokokin duniya waɗanda muka rataba hannu a kansu da suka yi tanadin incin tsari na ƙungiyoyin ƙwadago sun yi umarni kuma da a bi tsarin da doka ƙasa ta tanada. Aiki na ƙungiyoyin ƙwadago da kuma hanyoyin kawa su sun rataya a wuyar dokar ƙasa. Suna da 'yancin su hana kawa ƙungiyoyin ƙwadago a wannan sashe, babu wani ƙalubale a shari'ance.
A dai share ɗaya, gwamnatin ta ba da umarnin ɗaukar wasu matasan da suka ci jarabawar aikin kwastam da ya jinyo kai ruwa rana a can baya. Abin jira a gani kuma a yanzu shine makomar sauran ƙungiyoyin fararen fula da ke zube barkatai a ƙasar.